Danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙararrawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan channel.
To Allah bai yadda a cuci kowa ba. Man aufa bi ahadihi, wanda duk ya cika alkawarinsa, kamar ɗan siyasa a zaɓe shi a ce ka cika alkawari, za a yi mana tsare-tsare na lafiya da zaman lafiya tsakanin wanda suka zaɓe su da wanda wato suka ce in mun shiga ofis za mu yi alkawari ko ba alkawari ba. To, ina kira ga shugaban ƙasa, Allah ya ƙara mata taimako, su cika mana alkawari, a buɗe mana ƙofofin wato masallatanmu da gidajenmu, don halal ne, wajibi ne a kanmu mu yi sallah, wajibi ne a kanmu mu yi azumi, wajibi ne a kanmu mu ba da zakar dukiyoyinmu. Wannan ya shafe mu ne, mu muka yi imani ga Ubangijinmu. Masallaci gurin lafiya ne da zaman lafiya da roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a gidajenmu da jikunanmu da ƙasarmu da duniya gaba ɗaya. Sannan kuma haka gurin aikin haji, muna kira ga shugabannin ƙasar Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, don Allah a buɗe mana haramaini, gurin lafiya ne, gurin zaman lafiya ne. Muna kira kuma ga shugabanni na siyasa, Allah ya ce wa halallahu bai'a wa harramar riba. Allah ya halatta ciniki, saye da sayarwa, mu saya mu sayar mu ci riba halal, mu yi aikin gwamnati a ba mu ladan aikin ƙodagonmu halal, wani ya yi aikin gona a biya shi kuɗin bare masa halal. To don Allah a bar mu mai aikin halal da Allah ya halatta mana. Allah ya wajabta mana mai da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni daga cikin mu. Saboda haka ya shugabanni, ku dubi Allah da ya ba ku makami, ku dubi Allah da ya sa muka yadda da ku muka zaɓe ku, ku tausaya mana. Marayu na mutuwa, wanda ba marayun ba na mutuwa, saboda wani gurin in an kulle, ran da aka kulle mutum baya da kokwabo, ran da aka kulle gidan ba ruwa, ran da aka kulle wato babu wani abin da ya taso wanda aka gani mai cutan mutum. Don Allah ba mu da ƙarfi, ƙarfinmu Ubangijinmu. Mai girma shugaban ƙasa, ka sa baki a buɗe mu. Mutane na mutuwa a cikin gida, mutane ba su da lafiya. Mu kuma Allah ya wajabta mana mai ɗa'a, kar mu buɗa wa Yahudu ƙofa ya cuce mu, don so suke yi da shugabannin da talakawan a yi yamutsi. Allah kada ka kawo yamutsi. Jama'ar musulmi, mu yi haƙuri, mu yi addu'a, kar mu tada hankali. Su ba sa son mu zauna lafiya. Wa'yansu sun ce wai Afirkan ma ce gaba ɗaya suke son wai a kashe mu duka. Allah ne mai rayarwa, Allah ne mai kashewa, Allah ka raya mu. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allahu. Duk lokacin da Yahudu suka hasa wutar yaƙi, Allah yana bishe ta. Ubangiji, wannan manufa ta su ta kashe mutane a kulle a gida, Allah ka buɗe mana ƙofofin gidajenmu, ka buɗe mana ƙofofin masallatanmu, ka buɗe mana ƙofofin shagunanmu da guraren sana'armu. Allah ka buɗe zuciyoyin jagororinmu ka taimake su. Allah ka ƙara wa matasanmu haƙuri, ka ƙara wa matan aure haƙuri. Allah ka ƙara wa maluma faɗar gaskiya. Jama'a, mu kira shugabanni, an kawo wa duniya harin damuwa, Allah ka yaye shi. Sannan kuma wato su wancan da suke faɗan maganganu na ƙarya, wanda ya cika alkawari fa, man aufa bi ahadillahi, wanda ya cika alkawarin Allah ya taimaka wa talakawa, wata ya ji tsoron Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqina, lalle Allah yana son masu taƙawa wanda suke tsare dokokin Allah. Allah ka buɗe mana zuciyoyinmu, ka ƙara mana imani, ka sa mu yi tawakkali da kai. Allah ka buɗe mana wato ƙofofin gidajenmu Mu sami iska ta shigo, ruwa ya shigo, lafiya ta ƙaru. Allah ka raba mu da firgici. Ubangiji ka ba mu nutsuwa. Ina kira ga 'yan jaridu, don girman Allah ku taimaka mana, ku daina tsorata shugabanni, ku daina tsorata talakawa. Kowa a cikin mu fa zai koma ga Allah. Daga cikin abin da yake haram, tun daga makarantarmu ta rainon yara ta wato ibtida'iya, firamare, ake karantar da mu a cikin Ahadari cewa haramun ne ka tsorata wani, wata kawifihi fi gairi haƙƙin shar'iyyin. Ya 'yan jarida, ku daina tsorata mutane. Ya 'yan jarida, komai daɗin duniya lahira ta fita. Da Allah kar ku karɓi kuɗi ku tsorata shugabannin 'yan siyasa. Don Allah likitoci, muna haɗa ku da Allah. Ilimin da Allah ya baku, ku yi amfani da shi. Ku daina razana majinyata, ku daina kawo mutane mutuwa. Annabi sallallahu alaihi ya nuna wanda ma yake da rashin lafiyar na gaskiya cewa ake tsahurun insha Allah, tsarki ne in Allah ya yarda. Da Allah ku ƙarfafa zuciyoyin majinyata. In mun zo gurin ku neman magani, ba ku ne masu warkarwa ba, Allah ne. Ina kira ga mata da maza a kyautata wa mazaje. Mu riƙe matanmu da amana, ku riƙe mazajenku da amana. Mu roƙa wa Najeriya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka tsare mana gwamnatinmu ta gwamnatin tarayya, ka taimaki shugaban ƙasa Buhari. Allah ka tsare mana wannan ƙasa tamu ta jihar Filato, ka taimaki gwamna Lalong a buɗe mu. Mu 'yan uwanku ne na rayuwa, garinmu ɗaya, misali kamar mu da su Lalong ɗin. Mu ɗan 'yan uwanku ne na addini, na rayuwa ɗin, kamar shugaban ƙasa Buhari da sauran gwamnoni. Don Allah mun shiga cikin damuwa. Don Allah ku taimaka mana, ba don halinmu ba. Allah ka buɗe zuciyoyin bayinka. Allah ka buɗe zuciyoyin ƙasashen Larabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa a guje ɗakin na Zainab fazi'an, yana ce: "Wailul lil arab min sharrin qad iktarab." Masifa ta sauka ga Larabawa game da wata mugunta da ta kusa zuwa. Futihal yawma min radami Ya'juja wa Majuja misli hadhihi wa halaqa Rasul sallallahu alaihi wasallam bayna asbu'aihi al-ibham wallati taliha. Yace masifa ta sauka ga Larabawa kuma ta kusan zuwa. Yau an buɗe wata 'yar ƙofa a datsin da aka tare Yajuju wa Majuju, miyagun halittar nan masu zuwa ƙarshen duniya. An ce lokaci ya yi ko? Ya ce misalin wannan, sai ya ƙawanya da hannunsa. Saboda haka sai ta ce, shin an hulaku wa fina salihuna? Manzo Allah, za a halakar da mu, ga cikin mu akwai mutanen kirki. Ya ce na'am, iza kasura al-khabasu. Eh, za a iya haka idan zunubi ya yawa. Luwaɗi zunubi, kidnapping zunubi, halatta haram zunubin da ya fi kowane zunubi zunubi. Wanda ya ce cin kasuwa ya haramta, ya yi zunubin da yake babu kamarsa, don Allah ya halatta. Wanda ya bar masu fashi da makami ya zo ya rufe masallaci, ya yi laifi, mugun laifi. Wanda ya bar barayi ya zo ya rufe makiyaya, ya rufe manoma, ya yi laifi. Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka yafe mu, Allah ka dawo da duniya lafiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ɗan uwa, ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙararrawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun.